A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana, ga wani hadisi yau daren Juma'a, gobe tashin kiyama. Amma kafin in gaya muku wannan hadisi, ku saurara ku ji wannan ayoyi guda uku ko guda huɗu daga wannan sura.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟ ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
To, ‘yan uwana musulmi, kun ji karatun Malam Husari daga wannan sura. To, me ke gabanku? Ga hadisin da na ce zan gaya muku, zan karanta muku. Gobe Juma'a na ce tashin kiyama. Auna ayyukanka, ina kake gobe? حدثنا أبو بكر ابن خلاد kai. ثنا عبد الله ابن أحمد ابن حنبل حدثني أبي حدثنا أم عمر بنت حسان بن يزيد أبو فيد قال عبد الله قال أبي وكانت عجوزا صدق وما حدث أبي عن امرأة غيرها. قالت حدثني سعيد ابن يحيى ابن قيس ابن عيسي قال أبي وكان زوجها غير أبيه. قال بلغني أن حفصة قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أنت مرضت قدمت أبا بكر. قال ليس أنا أقبله. Kun ga fa abin nake so ku gane. Laisa ba ruwana, ba ni ne ba. Aqdamahu. Idan anta maradta qadimta Ababakar. Qala laysa ana aqdamahu walakin Allah azza wa jalla yaqdamahu wa yuqaddimuhu. To, ‘yan uwana musulmi, kamar yadda ce gobe Juma'a, wannan hadisi ya faru ne bayan kwana 5, wato kafin kwana 5 a da barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duniya. Kamar yadda na gaya maku muhimmancin wannan hadisi, ba ku aiki da shi, kuma ba ku da hujja na abin da ya faru rawanan Alhamis ɗin. Manzon Allah, ita Hafsa diyar Umar ibn Khattab, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta gama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, je wace ba Mace fa, mace, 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 mace. Sai ku maza kuna zagin mata yanzu. Mace ta ga abin alheri ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muka ce ku yi karatu. Idan ka rashin lafiya, to ka sa Abubakar shugaba. Sai manzon Allah ya ce ba ni ne zan sa shi shugaba ba, wanda ya sa shi shugaba shine Allah subhanahu wa ta'ala. Nami sallah ran Alhamis, daren Juma'a tana da muhimmanci. Da manzon Allah bar duniya fa suka yi kiyasi ga wanda aka zaɓa ya mana jagora har da manzon Allah na shiga aljanna. Yanzu manzon Allah ba shi nan, shin aljannan nan ba sai mun shirya ba a nan duniya za mu shige ta? To mu tsarkake kan mutum yanzu a nan duniya mu shige aljanna, mu zaɓi Abubakar. Ba wani bambanci a shugabancin shi a nan duniya da tashin kiyama. Sun yi, to ku me kuke yi? Ga mace, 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 mace ta fi, mace ta fi maza hankali. To Allah sauƙi rayuwar musulmai a wannan zamani namu. Allah sauƙi.